Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. A zuri'armu kashi na 11. Abba ta kira shi a sanyaye, cak ya tsaya kafin ya juyo yana kallon ta. Mamaki ne ya kama shi ya ce, "Nana, daga ina kike?" Tana kallon sa ta ce, "Tare muka dawo da uncle." Jinjina kansa yayi don sai yanzu ya tuna ya ce masa sun fita da Zara. Ya ce, "To taho mu tafi." Yayi maganar yana miƙo mata hannunsa na dama. Ɗora nata ta yi akan sannan suka ci gaba da tafiya. Babu wanda ya ce komai a cikinsu, sai dai kowa da abin da yake tunani cikin ransa. Shi yana tunanin yadda zai hana ta faɗa da mutane, yayin da take tunanin maganganun da Zara ta faɗa mata ɗazu. Ta ɗaga idanunta tana kallon sa ba tare da ya sani ba. Tabbas ta yi gaskiya, Abba bai cancanci wulaƙantawa daga gare ta ba, bayan duk irin so da ƙaunar da yake nuna mata. Bai cancanci ta bijire masa ba, domin bai taɓa zaluntar ta ba. To amma me yasa take cin zuciyarta kamar ba za ta iya haƙura da Junaid ba? Ta sauke ajiyar zuciya tana kawar da tunanin daga ranta domin ta bar shi har abada. Da suka shiga gidansu ba su samu kowa a falon ba sai TV kawai da ke kunne. Bai saki hannunta ba ya nufi ɗakinsa, ita ba bata yi ƙoƙarin janye hannunta ba ta bi shi ɗakin. Ɗakin was neat and organized, komai na ciki tsaftace yake. Ta kalli kan gadonsa wanda ya sha gyara. Farin bedsheet ne sai ƙyalli yake. Sakin hannunta ya nufi wajen gadon. Ta dinga kallon ɗakin tana tuna how long rabonta da shi. Wajen study table ɗinsa ta ƙarasa ta dinga kallon tarin award ɗinsa da kuma certificate ɗin as MD of M Shuwa Group of Companies. Daga can gefe ta hangi wasu sticky notes, ta kai hannunta ta dinga taɓawa kafin ta ce, "La Abba, kana da rubutuna har yanzu? Ni na rasa su." Ajiye abin da ke hannunsa ya yi, ya ƙaraso wajen ya tsaya a bayanta yana murmushi. Idanunsa ƙur akan note ɗin farko inda ta rubuta "Abba's first born", ɗayan kuma ta saka "World best daddy". Lumshe idanunsa yayi sannan ya buɗe su akan ta ya ce, "Lokacin kina ƙarama sosai, kamar kin fi yanzu hankali." Juyawa tayi tana kallon sa fuska a shagwaɓe ta ce, "Na fi hankali kuma? Ba an ce mutum yana girma yake ƙara hankali ba?" Yanda ta yi maganar da zallar gaskiyarta ya sanya shi murmusawa. Ya ja kumatunta sannan ya ce, "I, wasu ba, amma ke dai kin fi hankali a da." Kallonsa ta yi dinga yi sai kuma ta ce, "To me yasa Abba?" "Saboda kin fi son abbanki. Da ba kya ɓata min rai. You are always been my favorite." Rungume shi tana sauke numfashi a hankali ta ce, "Yanzu ma ina son ka Abba. Ni ina son ka, na fi son ka yanzu." Shafa kanta kawai ya dinga yi ba tare da ya ce komai ba. Bai san me yasa kullum yake ƙara jin yarinyar cikin ransa ba, ko dan ita kaɗai gare shi, ya tambayi kansa. Jan hannunta yayi har gaban gadon sannan ya miƙo mata ƙaton ledar da ke wajen. Ta amsa tana murmushi ta ce, "Abba, me ka siya min?" Ko wani irin ihu ta saki ta ƙanƙame shi tana dariya. Daidai lokacin Amma ta shigo, tana kallon sa a ɗan kiɗime ta ce, "Subhanallahi, lafiya dai?" Banda murmushi babu abin da Abba yake yi. Ita kuwa sai faman ihu take tana tsalle. Ya janye ta daga jikinsa, still smiling ya ce, "Ya isa haka murnar." Girgiza kanta tai sai kuma ta juya ta ɗauki system ɗin tana dariya ta ce, "Wow, Abba, thank you so much. Ashe baka manta ba." Jinjina kansa yayi sannan ya ce, "Ya za a yi na manta?" Lumshe idanu ta yi tana murmushi ta ce, "Shi yasa nake son ka sosai." Ta ƙara maganar tana kissing ɗinsa a kumatu. Dariya kawai yayi sannan ya bar wajen. Ta ƙarasa inda Amma ke tsaye kamar an dasa ta ta ce, "Amma, kin kalla? Abba ya siya min new system." Murmushi kawai Amma ta yi don ta san ƙaunarta da system ɗin ta ce, "'Yar gatan Abba, congrats." Ta ƙare maganar tana jan kumatunta. Dariya kawai Nana ta yi sannan ta ratsa ta gefenta ta fice daga ɗakin da sauri. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har tsawon sati 3, abubuwa da yawa suka dinga matsowa kusa. Banda shirye-shirye babu abin da ake yi a cikin estate. Zuwa sannan duk sun haƙura akan zaɓin da aka yi musu. Wanda ya sake tada zancen yana so ko baya so. Ranar Alhamis wajen ƙarfe 12 na rana, tana zaune cikin ɗakin ta wayarta ta fara ƙara. Kallon screen ɗin wayar ta yi sai kuma ta ci gaba da danna system ɗinta. Kiran na katsewa wani ya sake shigowa. Ta ɗan kalla sai kuma ta matse gefen wayar. Ko kaɗan ba ta son ɗaga kiransa, ba ta son magana da shi. Ta riga da ta haƙura da shi. Ta yarda da zaɓin da aka mata, duk da ta san abu ne mawuyaci ta iya mantawa da Junaid cikin ranta. Ƙarar da wayar ta yi ya sanya ta ɗan ɗago idanunta kamar za ta yi kuka. Ta kalli wayar kafin ta sanya hannunta na dama ta ɗauka ta kai kunne. Junaid ya sauke nannauyar ajiyar zuciya jin ta ɗaga wayar. Murmusawa ya cike da damuwa ya ce, "Nana, Shiru tai tana tura baki. Ya sake faɗin, "Kina ji na?" Nan ma ta sake masa shiru tana jin kamar ta katse wayar. "Nana, ko dai?" "Ina ji," ta ce murya a ɗan kumbure. Jinjina kansa yana ɗan suɗa leɓɓansa ya ce, "Kin daina so na ko? Kin yarda ni ko?" Ciro wayar ta yi daga kunnenta ta dinga kallon screen ɗin kafin ta sake mayarwa. Junaid ya ce, "Nana, wane ya sauya miki tunani? Wane ne ya baki shawarar rabuwa da ni? Ashe daman zaki iya barin mu rabu? Ashe zaki iya mantawa da alƙawarin mu? Kin bani mamaki, Nana." Sosai ta jikinta yayi sanyi, nan da nan hawaye suka kawo idanunta. Ta yi shiru ba tare da ta furta komai kalma ɗaya ba. Jan numfashi Junaid da ya ce, "Shikenan Nana, tunda kin zaɓi rabuwa da ni shikenan, zan haƙura da ke, amma ina son ki sani ba zan taɓa iya daina son ki ba. Ba zan iya mantawa da ke ba Nana ba. I will not. Kuma ina son ki sani ba ni na bar ki ba, ke ce kika bar ni." Ya ƙara maganar hawaye na zubowa kan fuskarsa. Shirun da ta je yi sanya ta sauke wayar daga kunnenta, har sannan bai katse kiran ba. Tana jin yadda yake sauke numfashi da sauri da sauri. Kashe wayar ta yi gaba ɗaya, ta yi wurgi da ita kan ƙarshen gadon, sannan ta kwanta tana fashewa da wani raunataccen kuka. Tabbas tana son Junaid kuma tana jin sa a ranta, amma ta riga da ta yi alƙawarin rabuwa da shi domin farin cikin iyayenta. Tana nan kwance har ƙarfe 1 tana faman kuka a hankali. Agogon da ya buga ƙarfe 1n ne ya sanya ta tashi tana goge hawayenta. Ta tashi daga wajen ta ƙarasa gaban mirror ɗinta. Kallon kanta ta dinga yi jikin madubi kamar ba ita ba. Ta rame. Idanunta sun yi jawur kuma sun kumbura, haka ma fuskarta. Ta sauke numfashi sannan ta nufi hanyar toilet tana haɗa hanya. After 10 minutes ta fito tana goge fuskarta da towel. Ta ƙarasa gaban gadonta ta ɗauki prayer mat da hijab ɗin da ta yi sallah da asuba. Ta zura sannan ta shimfiɗa daddumar ta fara gabatar da sallah. Ko da ta ida, zama ta yi a wajen ta dinga addu'o'inta har wajen ƙarfe 1:30 na rana. Kafin daga bisani ta tashi ta haɗa daddumar ta ajiye inda take, sannan ta nufi hanyar fita daga ɗakin sanye da hijabin. Kallon su ta dinga yi kafin ta ƙarasa tana murmushi ta ce, "La anti." Ta ƙara maganar zama kusa da Ramla. Murmushi ita ma Ramla ta yi ta ce, "Amarsu Nana." Sunkuyar da kanta ta yi tana ɗan murmushi a hankali. Cikin zolaya Ramla ta ce, "Wai sauran kwana nawa kenan?" Za ta yi kuka ta ce, "Ni anti ban so wallahi." Dariya Ramla ta yi ta ce, "Ƙaryar banza dai. Muna nan saki zo kina cewa yaya Safwan kaza, wai ke ga mai miji." Tashi ta yi daga wajen da sauri tana satar kallon Amma da ke zaune gefe ɗaya. Ta ɗan kalle ta ta ce, "Amma, zan je wajen Anti Zara." Ba za ta yi magana ba sai kuma ta ce, "A dawo lafiya." "To kawai," Nana ta ce sannan ta yi waje da sauri. Ramla ta bi bayanta da kallo tana murmushi ta ce, "Abun mamaki, wai Nana ce za ta yi aure." Girgiza kai Amma ta yi ta ce, "Ni ma kullum da auren nan nake kwana nake tashi. Allah dai ya bada zaman lafiya." Cikin fara'a Ramla ta ce, "To ya za a yi? Amin ya rabbi." Murmushi kawai Maimun ta yi ta ce, "To ya za a yi?" Nana da ke tsaye jikin mota ta ce, "Bari dai na je na dawo sai mu yi magana." "Ok, zan faɗa wa Amma ma." Wani irin banzan kallo ta watsawa mata sai kuma ta ce, "To ba zan je ba." Murmushi kawai Maimun ta yi ta ce, "Ai ko baki isa ba yarinya, wallahi kamar kin je kin gama." Gaba Nana ta yi ba tare da ta sake bi ta kanta ba. Maimun ta dinga kallon ta har ta shige apartment, sai kuma ta juya tana murmushi a hankali. Tura ƙofar falon ta yi bakin ta ɗauke da sallama. Wata babbar mace ce zaune akan kujera ta ci ado da wani uban lesi mai kyau da tsada. Ta yi ɗaurin ture ka gatsiya, kitson attachment ya zubo ta ƙasan ɗaurin sai taunar cingom take yi ƙas-ƙas. Nana ta dinga kallon ta sai kuma ta sake cewa, "Salamu alaikum." Ɗago kanta ta yi daga danna wayar da take, ta ɗan kalle ta babu yabo babu fallasa ta ce, "Wa alaiki salamun." Daga haka ta sake sauke kanta tana ci gaba da abin da take. Shiru Nana ta yi tana son ta tambaye ta ina Zara take, tana kuma jin tsoron yi mata magana. Ganin mintuna 2 sun shuɗe ya sanya ta ce, "Don Allah Anti Zara fa?" "Tana ciki," matar ta ce a taƙaice tana tauna cingom ɗinta. "Ok kawai," Nana ta ce sannan ta nufi hanyar upstairs tana tafiya a nutse. Matar ta ɗago ta bi ta da kallo sai kuma ta ɗan yi siririn tsaki. Kai tsaye ɗakin Zara ta buɗe ta dinga kallon ko ina, ganin bata ciki ya sanya ta mayar ta ƙofar ta rufe. Ta juyo tana ɗan kalle-kallen corridor ɗin. Ɗakin Nur ta buɗe, nan ma ta ga babu kowa a ciki, don haka ta dawo downstairs tana tunanin inda Zara ta yi. Tsaye ta same su a falon, Zara na kallon matar tana faɗin, "Ok, bari na faɗa wa Safina sai ta yi miki." "To kawai," matar ta ce. Nana ta dinga kallon ta kafin ta ce, "Anti Zara." Sai a sannan Zara ta lura da ita. Ta yi murmushi tana faɗin, "Au, Nana ke ce?" Gyaɗa mata kai ta yi ta ce, "Na shigo ban same ki ba, shine na je na duba ɗaki na ga ba kya nan." "Ayya, ina kicin ne, girki muke, zo ki taya mu." Zara ta yi maganar tana murmushi. Girgiza kai Nana ta yi ta ce, "A'a, bari na je gida, anjima zan dawo. Daman magana nake son mu yi." Dan hararta ta yi ta ce, "To ki tsaya na ƙarasa mana sai mu yi maganar." Satar kallon matar da ke zaune Nana ta yi daga yanda ta haɗa rai, da haka ta ɗan yi murmushi ta ce, "A'a, zan dawo ɗin." "Ok," Zara ta ce don ba ta son takura mata. Ta juya ta fice daga falon da sauri.
Sai a sannan matar ta ɗago kanta ta kalli Zara ta ce, "Wace ce wannan?" "Nana ce fa, 'yar ƙanin baban su Dakto, za ma ki gane ta, wacce nake zuwa da ita gida da, kawai dai ta girma ne." Ta a baki ta sai kuma ta ce, "Shine har take shigar miki ɗaki kai tsaye?" Dan juya idanu Zara ta yi sai kuma ta ce, "Kai Anti Khadija, Nana fa?" "Ai Nana 'yar ɗaki na ce tun ina amarya." Jinjina kai Anti Khadija ta yi ta ce, "E, I see." Zara bata sake cewa komai ba, ta koma kicin ɗin. Tsaye ta same su suna aiki suna hira. Ta ƙarasa bayan Safina tana duba carrot ɗin da take yankawa ta ce, "Wato ba ma aikin kuke ba, hirar ku kawai kuke abin ku." Siyama da ke tsaye gaban tukunyar da aka ɗora ta ce, "Kai anti, aiki fa muke, kawai hira ce." Ta baki ta yi ta ce, "Ku dai kuka sani." Daga haka ta juya ta fice. Bayan sun gama cin abincin suka kwashe kaf kayan da suka ɓata suka koma kicin suna wankewa. Zara ta dinga kallon Anti Khadija jin abin da take faɗa. Murmushi kawai ta yi ta ce, "A nan family ɗin ai ko abin da kamar wuya." An haɗa rai ta yi ta ce, "Wuya kamar yaya? Kina cikin dangin sannan ki ce ba za ki samar mata wanda za ta aura ba?" Girgiza kai Zara ta yi ta ce, "A'a, ni fa ba wai dan ba zan samar mata ba ne. Idan Siyama ta auri ɗaya daga cikin 'ya'yan gidan nan zan fi kowa murna, dan na san ta samu miji wanda kowace mace ke fatan samu. Amma fa ki sani su ba sa auren bare, a junansu suke aure." Wani kallon sheƙeƙe Anti Khadija ta yi mata sai kuma ta ce, "I mana, ai shi yasa na ga ke an auro ki, tunda ke ma 'yar dangi ce." Kallon ta Zara ta dinga yi baki a buɗe, can kuma ta ce, "Ni fa anti ba maganar tashin hankali ba ce wannan ko kuma cin mutunci. Na auri dakto ne saboda Allah ya kaddara ni matarsa ce. Babu kuma wanda ya isa ya goge wannan abin. Ito yanda ke ma kika aure shi saboda Allah ya kaddara, haka ita ma za ta auri ɗaya daga cikin su. Ni fa tun da daman na shirya a gidan nan nake son Siyama ta samu miji. Da haka aiki ya rage naki. Ko dai ki taimaka mata wajen samun abin da muke so, ko kuma ni na yi da kaina. Kin san dai ba zai gagara ba, wato kina cikin daula da arziki shine baki son wasu zo su ci ko? To wallahi baki isa ba. Sai Siyama ta auri ɗan dangin nan." Tashi Zara ta yi za ta bar wajen ba tare da ta sake cewa komai ba. Anti Khadija ta bi ta da harara tana faɗin, "Sai dai ki, amma wallahi babu wanda ya isa ya hana ta. Idan bata auri ɗan dangin nan ba, sai dai idan bana raye." Dafa ta Maimun ta yi, gani yadda take hawa yasa jikinta ya sanyi. Ta ɗan numfasa kafin ta ce, "Ki haƙuri Nana. Da har kika ce kin rabu da shi, to kawai ki daina ɗaga wayarsa. Ki blocking lambarsa ta inda ba zai sake samun ki ba. Ballantana kuma ya ƙara faɗa miki abin da zai karya miki zuciya." Girgiza kanta ta yi, wasu hawaye na sake zubowa fuskar ta ce, "Na kasa jurewa ne Maimun, na kasa mantawa da shi. Idan ya kira ni zuciyata zafi take min. I feel like na koma na ci gaba da kula shi. Amma da zarar na tuna da Abba sai na ji na ƙara sarewa. Shin ya zan yi ne ni? Me yasa nake cikin ruɗani? Me ya kamata na kare? Soyayya ta ko kuma iyayena?" "Iyayenki," Maimun ta yi maganar muryarta a dake cike da ƙwarin gwiwa. Jinjina kai Nana ta yi ta sanya hannunta tana share hawayenta, wasu na sake zubowa, ta ce, "Alright, zan manta da Sir Junaid. Zan ci gaba da bawa zuciyata haƙuri har ta saba da rashin sa. Amma wallahi wata rana zuciyata za ta iya buga na mutu. Zan iya mutuwa Maimun." Rungume ta Maimun ta yi suka dinga rera kuka tare kamar waɗanda aka yi wa mutuwa. Ƙarfe 5:30 na yamma suka fito daga gidan, sai da ta rako su har wajen motar su sannan ta ce, "To anti, ku gaida gida. A gaida min da Umma da Abba." "Okay," Anti Khadija ta ce, ta juya za ta shiga motar sai kuma ta ce, "Au, na manta. Da kin kai mu wajen uwar mijin naki ai mun gaisa." "To kawai," Zara ta ce duk da ba haka ta so ba. Ta ce, "Mu je." Daga nan suka nufi hanyar apartment ɗin Hajiya Babba. Bakinta ɗauke da sallama ta shiga sannan suka biyo bayanta. Hajiya Babba na zaune kan kujera, hannunta riƙe da azkar tana dubawa. Ta amsa sallamar tana ɗago kanta. Har ƙasa Zara ta durƙusa sannan ta ce, "Hajiya, ina yini?" Fuskar ta a sake ta ce, "Lafiya ƙalau Fatima." Tashi ta yi tana kallon su ta ce, "To ku gaisa." Cikin girmamawa Anti Khadija ta gaishe ta, haka ma Safina da Siyama. Zara ta ce, "Yayata ce Hajiya, shine na ce bari na kawo ta ku gaisa." Jinjina kai Hajiya Babba ta yi ta ce, "Oh, masha Allahu, ya yaran?" Sai maganar tana kallon Anti Khadija. "Suna nan ƙalau alhamdulillah," ta ce da murmushi a fuskarta. "Masha Allah kawai," Hajiya ta ce sannan kowa ya yi shiru. Siyama ta dinga kallon falon kamar idanunta za su fito. After 2 minutes Zara ta ce, "To Hajiya, za mu Allah ya tsare ta musu sannan ta sanya aka ɗauko musu turaman atamfa Blusco Holland, wadda kimaninta ya kai 250K. Suka dinga godiya kafin su bar gidan. Apartment ɗin su Zara suka koma, ta sake musu sallama sannan suka shiga mota, ita kuma ta juya ta koma ciki. Su yi nisa a cikin estate ɗin ba Siyama ta dinga kallon sa, sai kuma ta taɓo Anti Khadija tana faɗin, "Mom, Mom, kin ga wannan?" Ta ƙara maganar tana nuna shi da hannunta. Ɗan tsayawa ta yi da tuƙin ta dinga kallon sa ita ma. Fitowarsa kenan daga mota ya ɗauko briefcase ɗinsa sannan ya nufi hanyar apartment ɗin Hajiya Babba. Sai da ya shige ta gaban motar su sannan ta kalle ta ta ce, "Yayi miki ne?" Gyaɗa kanta ta dinga yi tana murmushi ta ce, "Sosai ma mom."
Kalle shi fa, ga kyau ga kuɗi kuma saurayi. Ɗan murmushi Anti Khadija ta yi ta ce, "Shikenan." Safina da ke baya ta ɗan yi murmushi sannan ta ce, "Hajiya Anti Khadija, to ya za a yi ta auri wannan?" Ta madubi ta kalle ta ta ce, "Ki jira ki gani." Safina ta yi murmushi ta ce, "To shikenan." Daga haka ta ja motar suka ci gaba da tafiya. Bayan magarib Anti Ramla ta fito riƙe da Nana, tana kallon Amma ta ce, "Shikenan, yanzu yaushe za ta zo?" Amma ta miƙa wa chocolate sannan ta ce, "Ko gobe ne, dai yanzu ma ban ganta ba ne, da sai ku tafi tare." "To goben sai ta zo, ina gida ai, idan ya so sai mu je na raka ta." "Ok," Amma ta ce, daidai lokacin da suka ƙaraso balcony suka hango Daddyn da ya yi parking motarsa yana kallon su. Ta ce, "To ku gaida gida." "Za su ji," ta ce sannan ta juya, ita kuma Amma ta koma gida. Bata fi 3 minutes da zama ba Nana ta shigo hannunta riƙe da bowl. Amma ta kalle ta sai kuma ta ce, "Sai yanzu?" Ma ta yi gefenta ta ajiye bowl ɗin farfesun kayan cikin ta ce, "I, ina gidan su Maimun fa. Zaran bata nan?" Girgiza kai Nana ta yi ta ɗauki hanta ta kai bakinta sannan ta ce, "Tana nan, baƙi na ga ta yi. Wata mata kamar 'yar TikTok." Amma ta ɗan kalle ta sai kuma ta ce, "Ita Zaran?" Nana ta gyaɗa kanta tana ci gaba da cin namanta. Shiru Amma ta yi bata sake cewa komai ba, ta ci gaba da danna wayarta. Daddare tana kwance around 10 p.m. wayarta ta fara ƙara. Ta tashi zaune ta janyo, ganin lambar Junaid ne ya sanya ta yi tsaki sannan ta mayar ta ajiye ta koma ta yi kwanciyarta. Kiran ne ya sake shigowa, ta yi banza har ta katse sannan ta limshe idanunta. Ba a fi saƙon 2 ba ta ji ƙaran message, don haka ta ɗauki wayar ta buɗe message ɗin ta yi ta ga abin da ya rubuta. Ɗaga wayar, "Akwai abin da zan faɗa miki." Nana ta dinga kallon message ɗin, fuskar ta ɗauke da mamaki. Abin menene zai faɗa mata? Kuma me zai faɗa mata? To wane kenan? Bata gama tunani ba wani sabon kiran ya sake shigowa. Ta ɗan sauke numfashi kafin ta ɗaga ta kai kunnenta, daga can ɓangaren aka ce. Sai da gabanta ya faɗi jin ba muryar Junaid ba ce. Murya a sanye ta ce, "Wa alaika salam sir." Ta yi maganar ta sigar tambaya. Girgiza kansa yayi yana riƙe da hannun Junaid da ke kwance ya ce, "Ba shi bane." Mamaki sosai ta ce, "Ba shi bane, to wane ne? Ina yake?" Ta jera masa tambayoyi hankali a ɗan tashe. Ajiyar zuciya sauke kafin ya ce, "Ɗan uwansa ne, daman kira dai na faɗa miki ba shi da lafiya. Yana kwance a asibiti, sai kiran sunan keke, shi yasa ma nace bari na kira ki." Dafa ƙirji Nana tayi ta sauko daga kan gadon ba tare da ta sani ba. Muryarta a raunace tace, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same shi?" "Har yanzu likita bai sanar da mu ainihin abin da ya same shi ba, amma dai sun ce yana buƙatar kulawa." Tuni hawaye suka fara zubowa kan fuskarta kamar an buɗe famfo. Ta girgiza kanta cikin shishsheƙar kuka ta ce, "Allah sarki, Allah ya bashi lafiya. Zan zo na duba shi da safe idan Allah ya kai. Jinjina kai yayi ya ce, "To Allah ya kai mu." "Amin," ta ce sannan ya kashe wayar. Ta silale ƙasan rug ta fashe da kuka. Kenan bashi da lafiya saboda ya rasa ta? Me zai same shi? Ƙarashe shi cike da damuwa. Ta kasa bacci sai juye-juye ta dinga yi. Har aka fara kiran sallar asuba ta tashi ta gabatar da sallah. Addu'a ta zauna ta dinga yi wa Junaid tana neman masa sauƙi har gari ya fara haske sannan ta tashi ta koma ta kwanta. Ƙarfe 9:20 na safe ta farka, ta tashi zaune tana mutsutsuka idanunta. Wayarta ta ɗauka ta kalli screen ɗin ta ga miss calls har uku da lambar Junaid. Ji ta yi gabanta yayi wata irin faɗuwa, ta danna call back ƙirjinta na bugu da ƙarfi. Ringing ɗaya ɗauka a sanye ce, "Assalamu alaikum. Ya jikin nasa? Yana iya magana? Me likitan ya jera masa tambayoyi muryarta na rawa. Numfasawa Al'amin yayi ya ce, "Da sauƙi alhamdulillah. Yanzu zan fita na je asibitin na gan shi." Wata nannauya ajiyar zuciya ta sauke, ta rantsa idanunta, hawaye ya dinga zurarowa ta gefen idanun. Ji ta yin shiru ya sanya Al'amin ya ce, "Nana, shikenan, ni ma zan zo asibitin, ka faɗa min address ɗin." Jinjina kansa yayi kafin ya ce, "Bari zan turo miki da text message ɗin. Private asibiti ne nan gefen Jalo." Kawai ta ce sannan suka yi sallama ta kashe wayar. Ita jikinta ya ƙara yin sanyi. Me zai faru idan wani abu ya samu Junaid ta dalilinta? Ya za a yi ta yarda? Kawai ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi ta dinga rera shi har bayan mintuna 20. Jiki babu ƙwari ta tashi ta shige toilet ta yi wanka ta fito. A gurguje ta shirya cikin wata umbrella pattern abaya black. Ko rolling mayafin bata yi ba, kawai ta yafa shi ne loosely. Har ta kai bakin ƙofa sai kuma ta dawo ta ɗauki wayarta da ATM card ɗinta sannan ta juya ta fita. Da ta fito falon bata samu kowa ba dan babu alamar ma sun fito daga ɗaki. Da kawai ta yi waje without second. Tafiya ta dinga yi da sauri da sauri har ta fice daga cikin estate ɗin, ta ƙarasa gefen titi, ta ɗauki aƙalla minti 10 a wajen kafin ta samu wani napep ya kawo mutane. Ta tsaida shi ta shiga sannan suka bar wajen. Barracks. Ya mace zaune kan sofa, idanunta zuba kan wayarta ƙirar iPhone 13 Pro Max tana dannawa a hankali. Anti Khadija ta fito daga bedroom tana gyara zaman mayafin jikinta, ta kalle ta tace, "Zan fita, idan Umma ta dawo sai ki faɗa mata."
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade